Bismillahirrahmanirrahim. Duk isar mowa. Babi na 8. Business yake kamar yadda ya ce mata, a tsakanin Najeriya da ƙasar Amerika. Matar shi ma Baturiyar Rasha ce, ɗansu ɗaya, tana zaune a can Amerika. Matar tashi mai suna Janet mai arziki ce. Mahaifinta ne ya mutu ya bar mata dukiya mai tarin yawa. A can Russia suka haɗu da Anwar, nan ta ɗafe masa. Sun haɗu ne a wata university, wanda kowannensu ya je karatu. Shi Anwar maraya ne, ba shi da uwa ba uba. Ya tashi ne a hannun wan baban shi. Gwamnati ce ta ɗau nauyin karatun shi a ƙasar Russia. Kasancewar wan baban shi bai samu haihuwar ɗa namiji ba, shi ne ya ɗau son duniya ya ɗora wa Anwar. 'Yan kuɗinsa ya ƙududdige ya sa shi a makaranta, don ba mai arziki ba ne, lebura ne a wata ma'aikata a nan Kano. Ƙoƙarin Anwar ya sa gwamnati ta ɗau nauyin karatunsa zuwa ƙasar Rasha. A nan suka haɗu da Janet. Tun da suka haɗu maganar karatunsu ta shiririce. Ba shi da aiki sai sharholiya, ba shi da matsalar kuɗi. Komai yake so Janet na yi masa. Nan ya koyi shan giya da zuwa club. Bayan wasu shekaru suka yi aure da Janet. Ta ɗau dukiyarta ta damƙa masa, bisa sharaɗin ba zai taɓa aure ba, da ita kawai zai yi rayuwa a matsayin matar shi. Sun yi yarjejeniyar ɗa ɗaya za su haifa, don ba su tara 'ya'ya su shiga rayuwarsu. Tun bayan aurensa da Janet ya faɗa harkar kasuwanci, daga Russia zuwa London, America da China. Tuni ya manta da wata Najeriya, ciki har da baffan shi, sai da ya ɗau shekaru bai zo ba. Lokacin da ya je Najeriya tuni baffansa ya daɗe da rasuwa, sai 'ya'yansa mata su biyar. Ya yi musu alkhairi ya koma harkokin shi. Sai ya shekara 5 bai zo Najeriya ba, amma idan ya zo suna warkewa, don yana yi masu kyautar girma. Shekaru ƙalilan ya shahara, ya yi kuɗi na ban mamaki. Duk da ita kanta Janet ɗin ba ta san takamaiman sana'ar da yake ba. Gida ya saya a Amerika ya maida ita can, ita da ɗanta. Sun haɗu da Nana ne a bikin wata ƙawarta, cikin lokaci ƙalilan aka gama komai, don Saratu ta ruɗe. Ko wani binciken arziki babu aka shafa fatiha. Bayan sati 2 suka cilla ƙasar Dubai, don a can ma yana da gida, a can za ta zauna. Ya yi komai ba tare da sanin Janet ba. Yanzu gidan ya rage saura 'yan mata huɗu, 'ya'yan Zainabu, Karimatu da Amina, 'ya'yan Saratu kuma Hafsat da Sadiya. Bayan shekaru 2, Karimatu ta zama cikakkiyar budurwa. A wannan shekara ne ta kammala karatunta na sakandare. Samari ko ta ina ɓarko mata suke yi, amma ita ba ta sauraron su. Burinta ci gaba da karatunta kamar yacce sauran 'yan uwanta suke. Baffa a yanzu yana shirin shiga level 2 a Unimaid, yayin da Aminu ya shiga level 1, don shi tun yana aji 5 makaranta ta zaɓe su suka zana SSCE, saboda shi ma mutum ne mai ƙoƙari. Don haka ya riga yayar tashi shiga yunibasiti. A Zaria University ya samu admission, yana karantar injiniyarin. Hajiya Saratu ce kishingiɗe kan kujera, lemun exotic ne a gefenta. Tana kurɓa tana kallon wani wasan kwaikwayo a gidan talabijin na Kaduna. Ƙirar wayarta ta yi ƙara, hannu ta sa ta ɗauka. "Hello Mama, Hussaini ne. A'a mutanen Turai, ya garin, ya al'amuran?" "Komai lafiya. Mama, dama matsalar Hassan ce, tuni na sanar da ke tun yana level 2 makaranta ta kore su, saboda an kama su da mu'amala da mugayen ƙwayoyi. Kika ce kada na sanar da Baba, ke za ki gaya masa. To ga shi na kammala karatuna har na karɓi result ɗina, shirin dawowa nake. Ban san ya za a yi ba. Tunda ni yau wata na 2 kenan ba mu haɗu da Hassan ba. Yana can yana yawon sharholiyar shi. Ni ma wallahi Hussaini abin ya dame ni. Sati 2 kenan kullum sai na nemi wayar shi ba ni samu. Wallahi har yanzu na kasa sanarwa da babanku lamarin. Ganin irin maƙudan kuɗin da ya narkar kan karatunku, to ya zan je masa da wannan mummunan labari? Na san dai mataki ɗaya zai ɗauka, wato na san 'yan baya dai ba zai kuma kai wani waje karatu ba, wanda ni kuma hakan ba zai mana daɗi ba. Na fi so dukanku ku yi karatunku a Turai, ta yadda za ku zama masu kima idan kun dawo Najeriya, kuma ku bambanta da 'ya'yan Zainabu, kuma duniya ta san ku 'ya'yan wani ne. To yanzu Mama ya za a yi? Ni dai ina so na dawo gida, tunda na kammala abin da nake yi. To yaushe kake son dawowa? Nan da wani satin. To shi kenan, zan nemi Hassan ɗin na ce ya sanar da mahaifanku cewa ya samu wata 'yar matsala ne za ya gyara, shi sai nan da shekara ɗaya zai dawo.
Kafin nan yana ci gaba da cuku-cuku. Zan saki kuɗi sosai mu samu a maida shi karatunsa. Idan ya so sai ya sanarwa baban naku aiki ya samu a can. Ka ga har ya samu ya gama ba tare da babanku ya fuskanci me ake ciki ba. Ko ya ka gani? Eh, hakan ya yi. Bayan sati ɗaya, yau gida a hargitse yake don masu aikin gidan kowannensu cikin hidima yake. Girke-girke ake ta yi don a yau Usaini zai dira a Najeriya bayan kammala karatunsa na Law. Hajiya Saratu da Alhaji Auwalu bakinsu ya ƙi rufuwa. Kana ganin su ka san suna cikin farin ciki, don motar da za a ɗauko shi ma sabuwa ce ƙal, ƙirar Amerika, wancan satin ta iso. Kyauta ce ta musamman daga mahaifin shi, don murnar kammala karatun shi da ya yi cikin nasara. Banda wasu manya-manyan kyaututtuka da ya tanadar masa. Ƙarfe 10 agogon Najeriya jirgin su Usaini ya tashi daga ƙasar Ingila ya nufi Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana taka Allah na tasa. Ai ba su fi minti 50 da fara tafiya ba jirgin su ya samu matsala. Hayaƙi yake yi ba ji ba gani. Nan direban jirgin ya yi ƙoƙarin sauka jirgin ya haɗu da wani dutse. Habawa! Nan ya kama da wuta. Ci take ganga-ganga. Da ma'aikatan na can suka daina jin wani bayani daga direban jirgin, nan suka tabbatar jirgin ya faɗi. Alhaji Auwalu kashingiɗe a babban falon shi yayin da Hamza ke gefen shi, yana yi masa ƙorafin yaran shi na shago, shi dai bai son mu'amala da su a canza masa, don shi Hamza tuni ya bar makaranta, mahaifin shi ya buɗe masa katafaren shago a babbar kasuwar Kaduna, wato Kaduna Central Market. Bushasha kawai yake da dukiya, yana kashe wa mata kuɗi, don shi tun yana ƙaramin shi na mamajo ne. Hafsatu ta shigo a shagwaɓe, ta nufi wajen baban nata. Baba ina alƙawarina? Wallahi yau sai ka bani. Na faɗa dama wallahi akawun ɗina ya yi ƙasa, ba wani kuɗin kirki. Haba baba, kamar ni kana duniya matsalar kuɗi ta taso mini. Dariya Auwalu ya yi. Hafsat 'yar baba, wato ke dai ba ki da aiki sai kashe kuɗi. To baba meye? Tunda akwai su kawai a kashe su. Baba bikin ƙawata fa za a yi, kuma ni ce babbar ƙawa, ya kamata a matsayina na babbar ƙawa na yi babbar harka. To shi kenan 'yar baba. Cak kike so ko cash kike so ko cek? A'a a bani cash. To miƙo mani waccan jakar. Ta miƙo. 50,000 ya ɗebo ya miƙa mata. Turo baki ta yi ta turɓune fuska. Ni gaskiya baba 50 ta yi mani kaɗan. Dariya ya yi dama tsokanar ki nake yi. Wata 50 ɗin ya ƙara mata. Yauwa yanzu na ji batu. Yauwa baba ina son leshina da material da zan ɗinka na biki. Wannan kin san inda za ki samu ki je can shagon da ya yi miki ki zaɓi duk abin da kike so. Yauwa babana shi ya sa nake son ka. Dariya ya yi don cikin 'ya'yansa yana matuƙar ƙaunar Hafsat. Nan ta miƙe. Hamza ya bi ta da harara. Sarkin kashe kuɗi. Nawa ka gani, kai fa? Gwanda ni na san yadda ake neman su. Ni kunna mana TV. Kunnawa ta yi daidai lokacin ana nuno hatsarin da jirgin ya yi a tashar BBC London. Habawa! Nan hankalinsu gaba ɗaya ya koma kan tibin. Nan aka fara lissafo mutanen da suke cikin jirgin. Habawa! Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Kankace meye wannan gida ya ruɗe da ihu. Abinka da waɗanda ilimin addini bai ratsa su ba. Dama 'ya'yan Zainabu ne kawai suke zuwa Islamiyya, su kuwa 'ya'yan gata malami uban ke ɗaukowa. Malam sam ba su iya zama da yaransa. Saboda gudun ɓatacciyar tarbiyyar, sai sun ga dama suke zama a Islamiyyar. Malaman ba sa cikakken wata suke kama gabansu. Saratu kuwa suma ta yi ranga-ranga aka yi asibiti da ita. Zainabu da 'ya'yanta da ke can sashin su, da hanzari suka nufo sashin. Nan suka hau tambayar abin da ya faru, don su sam ba ma su samu labarin dawowar Usainin ba. Zainabu ta ji mutuwar yaron, don duk cikin 'ya'yan gidan shi ne ma yake ɗan ganin girma, don idan sun haɗu har gaishe ta yake yi, saɓanin sauran da kallo ma ba ta ishe su ba. Haka su ma su Karimatu sun koka, don duk yacce kuke da naka naka ne, ba a canzawa tuwo suna. Bayan sadakar bakwai, Saratu ta ɗan fara warwarewa kaɗan, sakamakon rubutun dangana da ake ta ɗirka mata, don Saratu ba don ƙarfin addu'a ba zarewa za ta yi, don ita mace ce mai matuƙar son 'ya'ya, ko ƙuda don dole yake taɓa mata ɗa ta haƙura. Shi ya sa 'ya'yanta suka tashi ba kwaɓa Ba kyara, bare shi ma Auwalu don kanwar ja ce, gwanda ma Saratu, wani jikon tana ɗan taɓukawa ta ce a bari, amma shi da yake abin ne an haɗa da asiri, soyayyar da yake wa yaran Saratu abin har ya ɓaci, ya zarta hankali. Don haka mutuwar Hussaini ba ƙaramin tada masa hankali ta yi ba. Bayan wata 2, zaune suke a babban falo Saratu ce da mai gidan, da Hafsatu da Sadiya da Muhammadu, abinci suke ci. Sallama ta yi cikin nutsuwa ta tsuguna a gefe. Baba ina kwana? Lafiya ya amsa a taƙaice. Mama ina kwana? Da ban kwana ba kya ganni? Yaushe rabon da ki gaishe ni sai yanzu dan fi'ili da munafurci za ki gaishe ni. Karimatu mamaki ne ya rufe ta, yanda matar nan ƙiri-ƙiri ta ƙulla mata sharri. Sau nawa za ta gaishe ta amma ko kallo ba ta ishe ta ba. Duk da haka ba ta fasawa, gobe ma sai ta gaishe ta. Amma ji don ta haɗa ta da babansu shi ne wai ba ta gaishe ta. Kai jama'a! Ubangiji ka raba mu da sharrin maƙiyi, wato shi maƙiyinka kullum fatansa ya jefa ka a jafa'i. Ubangiji ka kare mu da kariyarka daga sharri na mutum da aljan. Duk Karimatu na wannan addu'ar ne a cikin ranta. Duk laifinki ne, ta ganki ta wuce, ba ki janyo ta kin yi mata ɓarin makauniya ba. Marasa mutunci, waɗanda ba ku san darajar kowa ba sai uwarku, sai na yi maganinku daga ku har uwar taku. Karimatu ranta ya yi matuƙar ɓaci, kamar ta miƙe ta fasa gaya masa abin da ya kawo ta, sai ta tuna faɗan da za ta sha wajen ummanta. Mai ya kawo ki? Kin zo kin sa mu a gaba. Dama zuwa ne na gaya maka na samu admission a BUK Kano, na samu medicine. Gaba ɗayansu a razane suka ɗago suka zuba mata ido. To je ki na ji. To baba ai dama maganar registration ne, don an ce Monday za a fara. To na ce maki na ji. Jikinta a sanyaye ta miƙe ta fita. Bayan sun gama cin abincin ne yaran duk sun fita. Hajiya Saratu aka lanƙwashe murya cikin salon kissa. Yanzu Baban Jidda amincewa Karimatu za ka yi ta tafi wani karatun medicine? Karatun medicine fa da ɗibar shekaru gare shi. Ina gudun kada yarinyar nan ta je ta jawo mana magana. Ka san idan ta fara karatun medicine ɗin nan ba za ta mai da hankali ta fito da miji a yi mata aure ba. Don na ga duk masu karatun likitocin nan haka suke gandamewa, daga ƙarshe ma rasa mai aurensu suke yi. Sai ka ga maza na ƙyamatar su. Kuma da wuya 'yarka ta yi wannan karatun ta gama shi lafiya. Yo ban da abinki, ni ina ruwana idan ta ɗebo magana ba ita da uwarta ne a ciki ba? Ba ka gane ba Alhaji. Da girmanka da darajarka a garin nan, a ce 'yarka ta faɗa wani hali, ni wallahi zubewar kimarka nake ji. Ka ga dai dole jama'a su gane cewa 'yarka ce, ko ta kamanninku, ko ta sunanka da take amfani da shi a makarantar. Kuma ka ga shi kenan sai ta shafa wa 'yan baya, a ce 'ya'yanka ba su da tarbiyya. Ka ga wa gari ya waya. Jinjina kai ya yi. Gaskiya kin yi matuƙar tunani. Shi ya sa ko da yaushe soyayyarki ƙaruwa take a zuciyata. Murmushin samun nasara ta yi. Yanzu meye shawararki? Ni dai shawarata kawai ta fito da miji a yi mata aure kamar sauran 'yan uwanta ya fi. Hakan za a yi, bare na je na same ta ita da uwar tata. Daga can zan wuce airport don a yau nake so na dawo. Baban Jidda, ka je Lagos a yau har ka isa juyowa? Insha Allahu. To Allah ya dawo mana da kai lafiya. Amin uwar gida kuma amaryata daga nan har a aljanna. Dariya ta yi. Haba ranka ya daɗe, uwar gidan dai na karɓa, amma amaryarka ga ta can. Wa? Wannan matar ƙaddara dai, ba ta da wani matsayi. Sai dai idan kina buƙatar amaryar ne sai a yi miki. Haba haba kai ka fara, tsofai-tsofai da kai. Dariya ya yi. Ba ki san yanzu sai na kasa Hamza a wajen neman aure ba? Tsoho da kuɗi yaro. Gaba ɗayansu dariya suka yi. Mu bar wannan maganar ka san ni da kishi, yanzu sai na kwafulo. Ai fa ke ɗin ba dama ce. Ai ni burge ni kike yi. Macen arziki ita ke kishin mijinta. Waccan ballagazar? Cikin dariya take tambayar sa wa kenan? Wa kika sani banda Zainabu? Tunda muke da ita bata taɓa nuna min cewa tana kishi na ba. Ita dai ga ta nan kamar taɓaɓɓiya.
Daɗinta ma ta daina haihuwa, tsorona Allah tsorona kada ta je ta kuma haifo mana irin ta taɓaɓɓiya. Jama'a suke tsoron shigowa gidan su ce akwai mahaukaciya. Yau Baban Jidda ka haɗa matar lalle da wacce ta zo cin arziki da tara abin duniya? Ai so shi ke sawa a yi kishin mutum. Ita kuwa matar tara arziki ai ba ta san wata kalmar so ba. Ita dai burinta ta tara. Ai kuwa in dai da arzikina za ta tara abin duniya har ta koma ga Ubangijinta ba za ta tara ba. Murmushi ta yi cikin matsanancin farin ciki. Don ba abin da take so irin ta ji yana aibata Zainabu ko 'ya'yanta. Har waje ta raka shi, ta dawo sashin yaranta mata ta wuce. Hafsatu ta samu tana kwance tana jin kiɗa, yayin da Sa'adiya ke haɗa wa mai aikin su Masi wankin undies ɗinta. Kan gadon da Hafsa ke kai ta zauna. Mama wai ba bleach a gidan nan? In ji wa? In ji Masi mana. Kawai dai wankin ne ina ga ba ta son ta yi maki. Ban da haka har a ce gidan nan ba bleach? Ai wallahi Mama Masi ta kusan barin gidan nan. Rashin mutunci take mani. Haka jiya na ce ta gyara min ɗaki ta sa mani wannan freshener da Baba ya kawo su daga Japan. Shegiyar nan sai ta yi mini turaren wuta bayan ta san ba ni son shi. Yo ni miye nawa? Mai aikin ku ce, idan kun ga ba za ku iya zama da ita ba ku sallame ta, sai a gaya wa Hajiya Jamila ta samo maku wata. Masi gwiwa biyu, sorry madam sorry. Ni ina ruwana, za ki wani ishe ni da wani sorry. Ga iyayen ɗakin ki nan, su kika yi wa laifi ba ni ba. Nan ta kama ƙafar Sadiya tana ba ta haƙuri. Na ji, wallahi. This is the last warning da zan yi miki. Kika ƙara ɓata min rai a gidan nan wallahi sai kin tafi. Tunda ba gidan ubanki ba ne. Shegiya. Idan an mata zancen barin gidan nan kamar an mata zancen barin duniya. Dariya suka sa har uwar. Hafsa ce ta miƙe ta zauna. Mama yanzu da gaske Karimatu ta samu admission kuma medicine? Yanzu mama a ganin ki ba abin a goranta maki ba ne? Kuma su ja ra'ayin Baba tunda yana son 'ya'yan shi su yi karatu. A kan wannan karatun nata ai kuwa yanzu Baba zai fara son su. Habawa yi shiru yarinya ni ce fa. Yanda ya jefa mana Hassan ta hana shi karatun yana can London yana gallafiri ai wallahi ita ma ba zan bar nata su yi ba. Yo mama ba ga Baffa nan yana yi ba? Yo ai aikin banza yake, karatu fa sai da kuɗi. In dai ba sata zai yi yana biya wa kanshi kuɗin makarantar ba, to a ina zai samu kuɗin? Uban dai ya ce ba sisin shi a karatunsu, to ina za su samu su biya kuɗin harkokin karatun? Shi kuma wancan mai ido a tsaitsaye kamar ɗan kwaɗo, an ce gantalin shi yake a Zaria, ya bi wannan budurwa ya bi wannan, ba wani karatu da ya fara. Shi ya sa wancan satin da ya zo ya zo wai zai sai wani littafi, da zagi ya raka shi, don tuni an sanar da shi ba karatun yake yi ba. Saddiƙa ce ta yi magana. Mama ni kuwa sai na ga umman nasu kamar ba za ta yi wani asiri ba. Ganinta nake wallahi kamar taɓaɓɓiya. Haka za ki ganta kamar wata shashasha. Duk abin da take tana sane. Mugunta ce fal a cikinta. Shi ya sa abinta ke ƙare mata. Ga shi nan shekara da shekaru har yau ba ka da wata daraja a wajen miji. Tsakaninta da shi sai hantara. Wannan zuga 'ya'yan su yi karatu ma kisisina ce. Tunda nawa 'ya'yan mata sun ce aure suke so shi ne ita ta zuga nata su ce karatu suke so. Kin ga sa samu shiga a wajen babanku ku ya ware ku. Shi ya sa na yi maganinsu. Don na zuga shi cewa ita ma ta fito da miji kawai a yi mata aure. Hafsa ce ta kwashe da dariya. Yo mama banda abinki wa yake zuwa wajen wannan? Ban taɓa ganin saurayi ya zo gidan nan wajenta ba. Yo ya za a yi ta yi wani saurayi? Kullum a nannaɗe cikin hijabi. Ga shi su ba kayan ado gare su ba. Ni na rasa inda uwar ke kai kuɗin gurgurin nata da ba ta sai masu sutura. Oho dai, duk inda za ta samo miji dai ta samo. Idan ba ta samu ba ko a masu aikin gidan nan ya ba da ita. Dariya suka sa gaba ɗayansu. Sa'adiya ce ta yi tsagal. Mama ni na zaɓa mata Tanimu mai guga. Dariyar dai suka kuma yi. Hajiya Zainab a kwance take idonta sanye da gilas mai gani wato medical. Wani littafi na addu'o'i take dubawa a ciki. Ya yi sallama a hanzarce ta tashi ta zauna. Shigowa ya zauna a kan kujera. Har ƙasa ta tsuguna ta gaishe shi. Tunda idan yana ɓangaren uwar gida ba ta da ikon da za ta je ta gaishe shi, sai a ce ta je munafurci da ganin ƙwaf. Yau kuwa a ɓangaren nata nema yake sai ya yi muradin ta zai neme ta.
Abin dai na nan tun lokacin ƙuruciya, wato ba ta da takamaiman kwananta, inda ta gode wa Allah ma bai ɗora mata bibiyar namiji ba, da ba ta san ya za ta yi ba. Ko da yake dama Allah Gafurin Rahimu ne, ba zai haɗa wa bawan shi zafi kan zafi ba. Bayan ta gaishe shi ta dawo ta zauna. Ina Karimatu? Tana ciki. Maza kirawo ta. Da hanzari ta tashi ta kirawo ta. Tsugunnawa ta yi cikin ladabi, "Baba, ga ni." To ke Zainabu, ga ki ga 'yarki, cewa ni ban amince ta yi wani karatu ba, ta fito da miji a yi mata aure. Baba, ka taimaka mini, ni dai karatu nake so. Na gama magana. Idan kin dage karatu za ki yi sai ki canza uba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun.